It.
Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyon. A yau insha Allahu na zo muku da wani bidiyo ne mai abun mamaki. Wato bidiyo ne wanda zai sa wayarka ta cika cikin 5 seconds. Na san za ku yi mamaki a ce wayar mutum za ta cika a cikin wato 5 second, abin da idan ka sa ta caji za ta iya ɗaukar awa 2, awa 3, wani ma kai har awa 5 za ta iya kaiwa. To insha Allahu a yau idan ka biyo ni a cikin wannan bidiyon, zan nuna maka yanda za ka yi ka cika wayanka kenan a cikin 5 seconds. Amma kafin na nuna muku wannan bidiyo, don Allah ina yan yau ne farkon zuwan ka wannan channel tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alaman ƙararrawa. Domin haka ne YouTube zai sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mu je ga bidiyon. To da farko, kafin wato ka cika wayanka da caji kenan a cikin 5 seconds, wato za ka fara da shiga application ɗin wayarka kenan, wato settings kenan. Kowa ya san dai, ina tunanin insha Allah kowa ya san wannan application kenan, settings. Bayan ka fara da shiga settings kenan, za ka ɗan jira shi ya buɗe kenan. Bayan ka jira shi ya buɗe, za ka yo ƙasa, za ka yo ƙasa kenan, za ka jawo ƙasa, ka jawo ƙasa, ka jawo ƙasa. Za ka zo inda aka saka wato Android phone kenan. Wato bayan ka yo ƙasa, I'm sorry, wayan nawa ne yake ɗan crash ko. Bayan ka zo ka shiga settings ɗinka kenan, za ka zo inda aka sa about phone kenan. Bayan ka zo inda aka saka about phone, sai ka taɓa shi kenan. Bayan ka taɓa shi, kamar yadda kuke gani, ga nan ya ba mu zaɓuɓɓuka da yawa kenan. To amma kasancewa mu yanzu haka muna bidiyo ne wato akan yanda za ka cika wayanka kenan a cikin 5 seconds. To za ka zo ka iyo ƙasa kenan, za ka zo inda aka saka wato build number kenan, wato inda aka saka build number. I'm sorry, bari an ɗan nuna muku kenan. Ga nan kenan inda aka saka build number, za ka tattaɓa shi ne. To kamar yadda kuke gani, ya ce mani wato "You are already a developer option" kenan. To kasancewa ni yanzu na yi nawa, amma kai idan ka zo zai baka wato daman da za ka yi double clicking kamar sau uku kenan. Bayan ya buɗe ma, za ka ga ya nuna maka wato you are abunan something, developer options ɗinka ya buɗe. To bayan haka nan sai ka yo baya, sai ka zo inda wato aka za ka nemo inda aka saka wato developer options kenan. Nan kenan za ka zo inda aka saka developer options, nan kenan. I'm sorry, nan kenan za ka zo ka nemi inda aka saka developer option kenan, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, za ka jira shi ya buɗe, sai ka yo ƙasa, ka yo ƙasa, ka yo ƙasa. Ga guna inda aka saka wato daemon kenan, nan kenan. Za ka fara da taɓa shi kaman haka. Bayan ka taɓa shi, za ka jira shi ya buɗe. Za ka zo ga gunan wato inda aka sa enable wato enable daemon mode kenan. Za ka fara da buɗe shi kenan, za ka gan shi wato a kashe, sai ka buɗe shi. Bayan ka buɗe shi kamar haka, akwai gu a ƙasa shi ma nan, wato show daemon kenan. Amma kafin na nuna muku wannan bidiyo, ina so ku fahimci cewa kun ga cajin wayata, wato ba da yawa yanzu kenan, saura kaɗan. Amma insha Allahu yanzu idan na buɗe muku wannan abu, za ku ga cajin wayata ya cika. To za ka fara da buɗe shi kaman haka. Kai tsaye da ka buɗe shi yanzu, ‘yan uwa, za ku ga cajin wayata wato ya cika full kenan. Kun gani? To wannan ita ce hanya wadda za ka cika wato cajin wayarka a cikin 5 second. Yan uwa duka, a yau muka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Da Allah idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel tamu, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, domin haka ne YouTube zai sanar da kai sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Sannan idan yau ne farkon, idan ka ji daɗin wannan bidiyon, da Allah ka danna mana alamar like, sannan ka yi share da 'yan uwa da abokan arziki, kowa ya amfana.
Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.